Hassan Makeup ya ɗuɗɗura wa G-Fresh ashar kan rikicin Murja. Malam Ali ya yi wa Ɗan Bello wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya kira ruwa da G-Fresh a halin yanzu, inda ya kutuntuma masa ashar, sannan kuma ya yi alawadai da abin da G-Fresh ɗin ya masa. Abin da G-Fresh ya yi wa Hassan Makeup shine wani faifan bidiyo da G-Fresh ya wallafa a shafinsa na TikTok, inda yake zagin Murja wai don saboda ta je ta haɗu da Hassan Makeup. Sannan kuma zagin da G-Fresh ɗin ya yi wa Murja ba wai da nufi ba ne, sai don me yasa za ta ƙi bin maganan shi ta je ta haɗu da ɗan balaja'u mutum kamar Hassan Makeup. To wannan abu ne da ya ɓata wa Hassan Makeup rai, wanda hakan ne ya saka a yanzu da Murja ta ce eh lalle Hassan Makeup yana bin ta kuɗi, ya sa Hassan Makeup ya fito ya kutuntumawa shi G-Fresh na Maguzawa domin ya huce haushinsa. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon dai sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A haye farfesun 'ya'yan kifi na yau Murza ta furta da bakinta, ta ce ina binta, na ba ta kuɗi, ta ce na ba ta 500,000, na ba ta 130. Ta waɗi da bakinta. Ina wata mantatta wanda aka mance ta binnan na wanda wai har take cewa Murza ta yi kaɗan ta ce a ba ta kuɗi, amma ai gashi ta ce na ba ta kuɗi da kanta. Kuma kin ji kunya, kin ji kumiya wanda har take cewa wai ta yi suna. Kika yi suna ina? Wasan ki ina kika je kika yi suna? Ina kika je kika yi suna? Waye san ki? Mi kika mallaka? Mi gare ki? Tsami kwarta can kayan wari. Sai kuma kai ji fresh, tsohon banza, tsohon tsinan ne da Allah ya tsine ma albarka, dan mai cin tsinin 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 gutsun waƙa ba gashi ta waɗi da bakin ta ce ina banta kuɗi, wa kake ta kaza da kaza da kaza da kaza. To alhamdulillah tunda sai fan mai kyau in kika ce in ci uwa shi, amma bana ci uwa shi, ai har sai na gama da uban shi, wallahi sai na gama da uban shi. Sai fan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai fan, kai babba da wuta ta mata, kai ya kamata ka kashe rigima, ka ce a cikin babu wanda baka aihuwa ba, da yake to babu wanda baka aihuwa ba, kai da ya kamata ka ce wani wani abin da kai ba daidai ba ne, wancan abin da kai ba daidai ba ne, kuma kai ka hura wuta, hura uba da ya aka wutar ta mutu, da ya aka wutar ta mutu. To inna lillahi wa inna. In ka kwasa shiga wannan waɗan bakka ma ta ƙarƙashin kabari, in ka kwasa shiga wannan waɗan uwan wannan taka ta ƙarƙashin kabari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka shiga kan bura uban na kayya waɗan ya mata kake ma ka hura wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wanda ya raba wannan waɗan namu ya raba arman uwar shi da uban shi. Kan wanda ya raba mu kan bura uban na kayya wayo. Jama'a, an jima ku buɗe idan ku, akwai hawa lef, akwai hawa lef, akwai hawa lef, akwai hawa lef, akwai hawa lef. Wallahi wallahi baka da kai ji wannan baka san ciwon uwarka, wallahi baka san ciwon uwarka. Ayo aka ce uwa ta mata in na yi TikTok, Allah ya tsige mu albarka dan bai ba rinka tada ta haka nan banza banza. Jiya Sadiq ba irin zagin da mai ba uwarka baka ci ba ciwo, kuma yau shi ne kake kuma ni ka tado ka taba ni ko ban maka ba komi, kawai haka banza banza mun rabu wallahi ni da kai. Dan Allah dan Annabi ku haule jama'a, ku yi tagging ina dan Allah rabi yau za ku yi kallon ikon Allah, za ku yi kallon yadda ake yi lef. Ni kuma zan hau lef da ban taɓa ban shi tun da uwata ta aike ni. Aminu BBC, Sadiq Sadiqa, ina shirin ku daga anjima. Dan Allah dan Annabi ku hayo lef ina, yau zan buɗe lef ni ma. Dan Allah dan Annabi ku buɗe lef ku yi kallon ikon Allah, ku ga yadda zan buɗe ni ma lef a cikin gidana. Idris mai shirin ya ce na shiga uku, wannan ɗaya biyu uku da ka huta, ni ɗaya biyu uku ce, billahi lazi da ka huta. Idris mai shirin Allah tura ma garin Kano ka mance ina sauran kwana 2 zan zo mai kai kuma ka koma. Ai na ciwo kabda kai za a daula ma da ma an rena ka. Ta za a yi ai shi ya ga masiwa wannan bar a yi mishi an gada maka ba magana ba kake bawan Allah muku wallahi masiwa ba gada ko maka yi ya ta, amma billahi lazi daidai gwargwado in ta ga mutum sai dai bar mu, billahi lazi la ilaha illa huwa. Sai an jima wai ya shiga uku, ka shiga miliyan 3 ma ku tsaya ku yi kallo da idanuwanku ku ga inda zata ƙarshe.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Malam Ali ya yi wa Ɗan Bello wankin babban bargo. Malam Ali dai a wani faifan bidiyon da ya wallafa a shafinsa na TikTok ya bayyana cewa Ɗan Bello ƙarya yake yi wa shugabannin Najeriya. Sannan kuma kwata-kwata Ɗan Bello labarunsa ba su da sahihanci. Saboda shugabannin Najeriya mutane ne masu kamala sannan kuma masu imani. Lalle Malam Ali ya ƙara da cewa Ɗan Bello ya dinga tace labarunsa Sannan ya zo ya dinga ba wa mutane, ba kawai ɗauko labarin ƙanzon kurege ya zo yana bayarwa ba. Lalle Malam Ali ya yi wasu jawaban da dama wanda za mu kawo muku faifan bidiyon a yanzu, sai ku gane wa idonku abin da Malam Ali ya faɗa akan Ɗan Bello, wanda abubuwan suna da muhimmancin sauraro. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon, sai ku karkaɗa kunnuwanku ku sha kallo lafiya.
To kai Ɗan Bello da kake cewa idan ba a fito an baka haƙuri ba, nan da awa 48 za ka fito ka tattauna asiri akan irin badakala da aka aikata a wannan jiha ta Tumbin Giwa. To kana tunanin cewa za a fito a baka haƙuri ne? Ba wanda zai fito ya baka haƙuri. Ni shawarar da nake so ma in ba waɗannan 'yan siyasa shine kar ku fito kuma kar ku tanka wannan yaro, domin yaro ne mai zunzurutun ƙarya a bakinsa, ba abin da yake faɗa sai sharri da ƙarya. Kuma mu kanmu da yake faɗa mana cewa kun satan mana kuɗaɗe, mun san ƙarya yake yi, domin muna tabbacin cewa ba ku taɓa mana ko sisi ba hauka ba wannan jiha ta Tumbin Giwa. Maganganu da yake yi mun san gaba ɗaya ƙanzon kurege ne, babu komai a ciki sai shaci faɗi. Ɗan Bello, kana da yawan ikirare-ikirare cewa shugabanninmu sun ban mu a cikin fatara da talauci da matsin rayuwa da rashin tattalin arziki da sace-sace a wannan ƙasa tamu. Abin da nake so ka fahimta shine baka yi bincike yadda ya kamata ba, saboda wannan ƙasa tamu dai kowa ya shaida cewa muna cikin manya-manyan jagaba-jagaba jigajigan ƙasashe da suka ci gaba a faɗin duniya. Domin idan ka duba ƙasashen Amurka, London, Germany, Faransa da ƙasar China da kake ciki, duk a gurinmu shugabanninku suka koyi yadda za su gudanar da ayyukansu na yau da kullum wa al'ummarsu. Wannan shine dalilin da ya sanya kaga ƙasashe irin su Amurka sun samu ci gaba, domin a gurinmu suka kwaikwaya. Shugabanninmu san ba san menene sata ba. Sannan maganar rashin tsaro da kake magana a kan shi, mu ne nan muka nuna cewa ba ma buƙatar tsaro a wannan ƙasa tamu, a ban mu a haka domin imanin mu ya ƙarfafa. Maganar yunwa da kake yi, ƙoshi ya mana yawa a baya, shi ya sanya muka ce a ban mu mu ɗan samu rashin cin abinci domin mu kula da lafiyar mu, diet mu da kuma jikinmu ya dawo daidai wa daida, ƙiba ta mana yawa. Wannan shine dalilin da ya sanya haga mu ba ma cin abinci kuma muna cikin yunwa a wannan ƙasa. Bayan haka, Ɗan Bello, ina so ka sani cewa wannan ƙasa ta shugabanninmu ce. Su muka zo muka tarar, ba mu da haƙƙi a wannan ƙasa, duk dukiya take cikin wannan ƙasa tasu ce kuma mallakin su ne. Wannan shirin dalilin da ya sanya kaga suna siyan manya-manyan motoci da manya-manyan shahararrun makararrun gidaje na gani na faɗa wa kansu da 'ya'yansu. Mu dan ka gan mu a cikin talauci da matsin rayuwa, ka ban mu a haka, domin ba mu da gado, ba mu da tacewa, mu da kataɓus. Sun fi mu iko, sun fi mu isa da wannan ƙasa. Shugabanninmu suna kulawa da mu. Idan ma mun samu mun ci abinci sau ɗaya a rana, mu kan mun gode, domin sun taimaka mana ma a haka. Shugabanninmu ababen alfaharinmu ne, muna ƙaunarsu, muna ji da su. Sannan kuma muna fatan nan gaba in zaɓe ya ƙara dawa su dawo mu ƙara zaɓar su, su ƙara koma kan madafun ikonsu. Ɗan Bello, ka zara hannunka daga cikin abin da ya shafi al'amuran wannan ƙasa tamu, ƙasarmu a ba alfaharinmu. Shugabanninmu masu abin ban mamaki.
Al'amarin Ɗan Bello fa ya fara zama wani iri. Murtala Sule Garo na APC, dogayen benaye a ƙasar Saudiyya, masu kallon harami, a buga alert, ga shaida ga komai. Kai, sha'anin Ɗan Bello ya fara wuce tunanin mu 'yan TikTok fa. Ga alert, ga kwanan wata, ga shaida, biliyan 10. Ɗan Bello fa ya fara zama wani abu wanda zai ɗaga hankalin duk wani ɗan siyasa, da wanda ya yi a da, da wanda yake kai a yanzu. Gaskiya hankalinsa ba kwance yake ba. Saboda idan Ɗan Bello na zayyano labarin fa, yanda ka san akan idansa aka yi. Kai Ɗan Bello, gaya mana gaskiya. Sai ka ce mai aiki da ruhanai, ko mai aiki da ruhanai ba duka labari yake sani kamar haka ba. Abu fa ya fara zama gobarar daji, ya fara zama gobara daga kogi. Sha'anin Ɗan Bello ya fara wuce tunanin masu tunani. To jira, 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 kar abu ya zo kanmu, kar abu ya zo kanmu.
A biliyan 10 fa. To Allah ya kyauta.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Hassan Makeup ya ɗuɗɗura wa G-Fresh ashar kan rikicin Murja da ya ɓarke a TikTok. Lalle Hassan Makeup cikin ɓacin rai ya zagi G-Fresh ne saboda ya yi alawadai da abun da ya faru tsakaninsa da Murja. Murja dai a yau ta yada makaman yaƙi, inda ta ce lalle Hassan Makeup na binta kuɗi, wanda proving Hassan Makeup right da aka yi shi sa ya fito ya Zakzaky G-Fresh. Kana kuma kun ji cewa Malam Ali ya yi wa Ɗan Bello wankin babban bargo sakamakon bin goyon bayan shugabannin Najeriya da ya yi, inda ya ce mutane ne masu kamala, masu ɗa'a da kuma jin tausayin talakawa. Wanda wannan faifan bidiyo da biyu Malam Ali ya yi shi, sannan kuma ya yi shi ne da zagin kasuwa. Mai ilimi ka fahimta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Huta lafiya.